Masu kallon barkamu da daga hutun lokaci, da fatan kun sha ruwa kun miƙe kafa domin ci gaba da sauran tattaunawa da muke da kuma malam wato Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa a cikin shirin Tarbiyya ta Jari Jari. Malam, kafin mu je hutun rabin lokaci muna magana har yau akan abin da ya shafi sata a wajen matasa. Malam, kana magana akan wani yaro da ya taɓa kidnapping kanshi. Malam, ya abin ya kasance?
To, kamar yadda na faɗa cewa idan gata yi wa yara yawa ko kuma suka matsu da yawa ko kuma Allah ya kawo jarrabawa, iyaye za ga suna iyayensu, amma sai Allah ya jarabce su da ɗa kangararre. To, wasu an samu sun yi kidnap ɗin mahaifinsu, ‘ya'ya suka haɗu suka ga babansu yana da kuɗi suka yi kidnapping ɗinsa. Akwai wanda kuma ya yi kidnapping ɗin kansa. Akwai wanda ma aka auren masa da ‘ya, mutumin ya gan shi cewa yana cikin ko ya ga alamar kirki tare da shi, sai ya aura ma ‘yarsa. Shi kuma sai ya kidnapping ɗin ƙanin ‘yar da aka aura masa, ɗan sirikinsa kenan, ƙanin matarsa.
Ƙanin matarsa kenan. La ilaha.
To duk waɗannan kaga sata ce take burin ƙasa, ƙananan sata ce take burin ƙasa. Tunda wanda zai shirya wannan kaga ai ba ranar ya fara ba. Yanzu wani yaro da yake kidnapping, ina jira na ana hira da shi a rediyo, ko sai ce a bai 100,000, ta nan aka gane ma abin shiririta ne. Ko yaro ya tafi makaranta ko ne ce kai wallahi mu ɗauke yaron da suka ɗauke suka kai shi kango, suka samu lamba, alo mun yi kidnapping ɗin ka ba mu 100,000. Mun abin ya bashi dariya, ce to ina ku shiga 100,000.
Ku zo kawo shi.
Aka yi ga aka kama yara. Ina ake rai sare to kai yaya ya ce wai ya ga wani yaro da agogo, ya ga wani da waya, ya ga wani da wani sabon jeans da wani music haka da ake yi, shine kawai ya ga bai da kuɗin da zai iya zuba, shine kawai ya ga cewa a bashi 100,000 shi ma ya irin wannan. To kaga yaro har ya fara tunanin cewa bari ya kidnapping ya karɓi 100,000 don ya sai waya, ya sai jeans, ya sai agogo, ya tafi wani fati da za a yi samu kuɗin mota. Kaga kenan abubuwa sun fara dacewa. Sannan za ka ga yanzu wasu har sun kai yanzu yaran daga ƙananan sace-sacen na yanzu za ga sun ɗau wayoyi, sun yi group su 50 su 30, sun tare titi kawai kawo wayarka ko a huda ka.
Malam, sai sace-sace. Inna lillahi wa inna
A minti 15 za su haɗa operation su kwashe wayoyi sama da 50 su ɓace a lunguna.
inna lillahi wa
Akwai unguwannin da ba ma a shiga, mata ba sa iya shiga da jakunkunansu. Yara matasa suna nan dankare, ba makaranta, ba ilimi, ba tarbiyya. Kuma suna son su ci so uku, suna son sa riga mai kyau, su riƙe waya mai kyau. Kaga dole su ƙwaci na mutane. So ƙwace suke yi, kuma ba ma ƙwace ba, tunda duk abin da aka sa makami, ai wanda zai ƙwaci abu ya gudu shi ake kira ƙwace. Wanda ko ya zo da makami ya attacking ɗinka ka bashi, ai ya zama fashi da makami. To kaga duk waɗannan ƙananan satocin ne, tunda kuma duk aka kama su sai kaga 20, 18, 17, 15 a dai lokacin da suka fara buƙatan nan. To yana son ya sa riga mai kyau, yana son ya sa takalmi mai kyau, yana son ya sa agogo mai kyau, ya sa gilas mai kyau, yana son ya riƙe waya mai kyau, kuma wataƙila ma yayi budurwa yana son ya je zance ya bata wani abu. To ko ba sana'a, ba aikin yi, ba karatu, ba tarbiyya. Idan bai samu na uban ba, ko uban bai da hali, ko ba shi, ko an gama ɗauke na uban, ko uban ba shi da abin da za a ɗauka, to sai a fara ɗauka na unguwanni. In mutane suka ga ana ɗaukar musu kaya, suka tsatsare, suka rurrufe, suka kukkulle, sai kuma a yi amfani da makami a fara tara mutane. To daga nan suka ji daɗi sun fara na unguwanni, sai ka kuma tara sun ɗaya ya samo musu bindiga, shi ke daga sun fara tare hanya,
inna lillahi
sun fara haura gidaje. Da daddare a haura gida a je a kashe mutum.
inna lillahi.
Kaga duk daga ƙananan sata ce take mai da abin haka. Saboda haka dole ne yadda muka tsananta akan hana yara ƙarya, to dole ne kuma idan ɗanka Allah ya jarabce shi ya fara ɗauke-ɗauke, ka fara neman mataki na addu'a da neman ƙwararru su baka shawara da kuma tattauna da yaro ka ji dalilin da yasa yake ɗauka da abin da yake yi da shi. Idan wani abu ne na gazawarka ya jawo, sai ka ƙoƙari ka sa masa allowance ko ka sa masa albashi. Kai ko da ce ai ba mai sauƙi ne, kaga ina da mai mun gyaran fulawa, in kana da hali zo ka dinga gyara in dinga baka albashi. Shi ina bashi 20, kai zan baka 30. Aiki kai an ganka da 30,000 ka ci aiki kawai babanka ya baka, ya fi ka zo ka ɗauki nawa. Wannan da aiki suke. Ko kai ka zo ka tuƙa ni, inda kuɗi kake so ba karatu kake so.
Sai kun direba ka zo ka
Ka gani? Ko ka zo ka Ka dinga yin kaza. Ka dai bashi wani abin da dai akalla in an bashi kuɗin nan ya san ba haka kawai dan yana ɗan gata aka ɗauka aka bashi ba.
Eh, na'am, na'am. Akwai aiki yayi.
Bashi aka yi sakamakon wani abu da yi. Ko da kuɗin yana da yawa dai, wato ya san cewa guminsa yake ci. Kuma an san da wannan kuɗin, kuma an bashi ne sakamakon wani aiki da aka sa shi, komai ƙanƙantar aikin.
Assalamu alaikum.
Ai da kake faɗa ne ranar da muke magana akan mayar da littattafanmu na CD, cikin CD na murya, mu mai da shi littafi. Ce yanzu muka samu 'yan sakandaren nan da sun gama karatu nan zaune, kace to gashi kai wannan abin nan program ne awa ɗaya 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 ɗaya, sauti ne, so ake kai amfani da bairo ka ji duk abin da ka ji ka rubuta, kowanne 1,000.
Suke zaune ba sa komai. Kenan.
Mun yi 10 ya samu 10,000.
Subhanallah.
Ka gani?
Gaskiya ne.
Kuma ka sama masa aiki kuma ka shagaltar da shi da wani abu.
Ƙwarai da gaske.
So wasu ba sa son su ba 'ya'yansu aiki suna ƙanana. Sai mutum ya ga ai dole ba zai fara aiki ba sai ya gama makaranta. Extra lokacin da ba zuwa makaranta ai nan matsalar take.
Dole a cike shi.
Dole ka saba masa wata hanya maimakon ka dinga ɗaukan kuɗi kana tsuga masa. Dole ka sa shi wani aikin ya dawo makaranta ya zo ya dinga yin wani aiki wanda ko da aikin kana ga ƙanƙani ne, ya zama dai wani aiki yake yi yake samun wani abu ko ƙarƙashinka ko ƙarƙashin wani.
Na'am.
Wannan zai rage wa yara buri, sannan kuma zai sa su koyi sana'a, sannan kuma zai sa su zama ko ka gansu da kuɗi ka san ga inda suka samu, kaga kuma ka kuma koya ma yaro abin da zai dinga yi da kuɗin ma in ya samu.
Na'am.
To wannan yana cikin abin da zai taƙaita mana wato satar yara, kamar yadda na faɗa, kuma da ɓoye kuɗin, sa su inda ba za su ɗauku ba.
Adana su, eh. Malam, cikin sace sace da maybe zai iya shiga cikin wannan shine kamar satan jarabawa. Wanda shi ma lokaci tun daga makaranta yaro tun yana ƙarami yakan tashi da wannan abun ko kuma ya kai wannan matakin saboda kar a ga cewa ya faɗi yau ba shi da ƙoƙari, maybe misali sai ya fara satan jarabawa wanda shi ma zai kai shi zuwa abubuwa da yawa wanda sakamakon ma zai zama ba na gaskiya ba ne da sauransu, ya samu matsayi ma a cikin al'umma da sauransu. Duk dai abun na sata za ta tafi.
To wannan dama ai ka san kuma tunda wancan ya koyo a can gidan, wancan ya koyo a can gidan, wancan kuma an zo an haɗu.
Subhanallah.
To kaga wannan sai ya zama ana nema a yi a mayar da satan ma ta zama kamar doka. To kaga corruption ya shigo, cin hanci da rashawa ya shigo, barna ta shigo. To wannan ne yasa abubuwa suka taɓarɓare. Wani yana ba da misali ya ce misali headmaster an kawo littafi za a siyar a makaranta. Sai ya ce kai ina vice ne ake ce vice headmaster ne ko deputy headmaster?
Assistant.
Assistant headmaster.
Eh.
Ga wannan littafin ka ba yara ka ce kowa ana so a sayi wannan littafin naira 150.
Na'am.
Sai assistant ya ce ya je ya ce wa malamai to gashi headmaster ya ce a sayi wannan littafin amma 200. Kowane malami shi ma sai shiga aji ya ɗaga yara.
Ya samu wani abu.
Kun ga wannan littafin 250. Kowa ya kai gida ya ce irinsa za a siya 250. Sai yara su tafi. Sai zai ce ma uwarsu 300. An ce wannan littafin 300. Ita kuma mai gida zai ta ce masa 500.
Kai, wannan ɓarauniyar zaune ne wannan.
To kaga ai abu ya ɓaci.
Haba har ta fi malam ta fi malam ma ci.
Adama. Ai yanzu akwai iyayen da suke zuwa su samu malami, su samu makaranta. Shi yasa kaga mata su suke lalata tarbiyyar karatun 'ya'yansu wasu lokuta. Sai a yi mata alkawari cewa idan kika kawo 'ya'yanki biyar makarantar nan za a baki kuɗin mutum ɗaya.
La ilaha illallah.
Sai ta zo ta samu uban ta ce ai ta gano makaranta mai tarbiyya, makaranta mai ilimi, makaranta da 'ya'yanta suke da an kai su nan za su kaza. Kuma cin hanci da rashawa aka bata ta ziga uban sai kai su nan makarantar.
Okay.
Su kuma ana karɓar kuɗin tam misali 150,000 50 yara huɗu, an cire mata ɗaya. Suna saka mata 150 account. So ko da yaran nan za su lalace,
Ita dai za ta samu wannan shi kenan.
tunda ana bata kuɗi ta kullum gaya uba take cewa ai karatu yana kyau. Ai ta dinga zuga makarantar nan har ta gamsar da shi yara su ci gaba da karatu a nan makarantar, kuma corruption ake. To kaga lokacin da uwa da kanta za ta kai 'ya'yanta makarantar da ba ilimi ko ba tarbiyya saboda a bata wani abu, ita kuma ta ɗora wa baba akan lissafi.
Eh. Na'am.
To kaga ai daga nan al'amari ya ɓaci. To kuma haka za a zo a ce to duk fa yadda za a yi Yaran nan fa kar su faɗi. Dole a nema musu, a ƙara musu maki.
Na'am.
Hakan an zo akwai makarantar da aka gafa an zo maki na WAEC gabaki ɗaya an sai musu WAEC ɗin.
Inna lillahi.
Har shi ne ma za ka ji an ce ai makaranta kaza ba a faɗuwa. Ba fa karatun aka yi ba, eh, biya kuɗi kawai za a yi.
Kawai a biya kuɗi kawai a yi jarabawa.
Haka za a yi ta biyan kuɗi fa, JAMB, WAEC, NECO, duka haka za a yi ta tafiya. Akwai waɗanda kuma an matsa a wani gurin sai a tura wani ya je ya zauna da sunansa ya zana. Inda kuma ake sai da makin a siyan masa da maki. To haka ba za a tafi har jami'a, haka za a faɗa. An faɗo jami'a ba a da capacity na faɗin da za a iya jin lecture har ai note har ai kaza. To nan ma sai a shiga neman su ma akwai corrupted irin waɗannan a cikin jami'a, su ma ya za a biya a ci gaba da ƙara maki.
Eh, za a ga.
Haka za a tafi fa har a je office. In an zo shiga office ɗin ma nan ma kuɗi za a baya a shiga.
Inna lillahi.
Kaga tun daga firamare, sakandire, jami'a, shiga aiki, kama aiki, ba da kwangila, duk haka fa za a tafi.
Inna lillahi.
Duk wani mukami da ka shina yanzu lokacin muna Hizba sai ka ga kawai mutum ya turo muku ta email wai cewa za a baka award na doctoring a wata jami'a amma ka ba da 500,000. Za a baka ambassador of peace kaza.
Eh.
Haka suka dinga mana tallan waɗannan abubuwa.
Inna lillahi.
Na ce ai ni suna na Daurawa, wannan ya ishe ni. In ka ji Daurawa guda ɗaya ne a duk duniya, ni kaɗai ne mai wa'azi Daurawa.
Ba buƙatar award.
Kaga to wani ma an sunan Ƙala Rawi yanzu ba guda ɗaya ba ne, Albani ba guda ɗaya ba ne.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai da gaske.
To shi to me kake buƙata bayan wannan?
Subhanallah.
In Allah ya sa sunanka ya zama kai kaɗai aka sani da shi, to me kake da buƙata?
Allah musta'an.
To irin waɗannan abubuwan suna nan, sai a zo a yi ta tara mutum, a zo duk abubuwa a yi taron ƙarya, a baka takaddun ƙarya, a baka award ɗin ƙarya, a ziga ka, duk kai ka siya, duk siya ake yi. To kaga duk waɗannan abubuwan lokacin da mutum ya fara karatunsa a haka ya tafi, duk abin nan kai ka san na ƙarya ne, su sun san na ƙarya ne, haka za a yi ta tafiya. To ya rayuwa za ta yi gaskiya?
Ina.
Ya kowa zai tsaya a matsayinsa? Kowa sai ya samu wannan? To wannan yana cikin abubuwan da yake kawo sata. Wanda aka sata jarabawa, sata amsa, sata kaza, komai tun daga cikin makarantun ma abin da za a koya. Ka yanzu wannan ba ma wai ɓangaren boko ba, ɓangaren addini ma an shiga wannan. Za ka ji an ce yara sun yi sauka, amma aka buɗa musu kasa karantawa. Amma ga shi an ce wa iyayensu su sai allo, su sai zayyana, za a yi bikin sauka.
Kuɗi za a yi su
Za a ce maka yaro ya haddace Ƙur'ani, in ka ja shi gefe ka ja musu wani guri bai sani ba, amma kuma yana layin mahaddata. Kai har wani title da da ba a ba da shi sai mutum ya gogu. Kwanan da za ka makarantu sun ba da title ɗin gwani. Title ne fa da yake da tsadar gaske.
Ƙwarai da gaske, ƙwarai.
To yanzu yadda ake digirin nan ake wayewa ɗin nan, shi ma yanzu an fara ba da title ɗin gwani. Sai ka ji kawai mutum ya je wai an naɗa shi gwani. Sai ya nuna sosai Alƙur'ani, sai ka ji an ce ai wane ya zama gwani.
Eh. Malam, an ce lokaci ya zo ƙarshe. Malam, a gurguje, a matakan da za a bi domin warware matsalan sata a wajen yara.
Shi ne na ce a ja yaro a jiki, a ji meye dalilin da yasa yake yin satar.
Yin sata. Na'am.
Sannan kuma yadda na faɗa, ka a sa masa gata mai yawa, ka a sa masa takura mai yawa, kuma ka a dinga barbazar da komai.
Na'am. Na'am. Sakin kuɗi ko ina ajiye kuɗi.
Eh, sannan kuma komai a dinga masa shi akan tsari. In an ga mai son kashe kuɗi ne, mai son samun kuɗi ne, a bashi wani aiki komai ƙanƙanta zai dinga ana biyan sa kafin ya gama karatu yana samun kuɗi na halal.
A biyan shi. Na'am. Na'am, to Allah saka alkhairi malam, Allah mai da ku gida lafiya. Masu kallon mu duka duka na lokaci mai halarsa sai da Allah sake tara mu da su za mu daura. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa